Tsaro samar da kariya kan jama'a dukansu, tsare musu rayuwarsu ne ko dukiyarsu, tsame su da lafiyarsu kan komai yan nufusu.
A bisa faɗi tashin gwamnatin jihar Zamfara ta hanyar yin tuntuɓa da ɗaukar matakai da ƙoƙarin jami'an tsaronmu kan magance matsalolin tsaro a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara ta hannun majalisar tsaro ta jihar Zamfara ta karɓi shawarwari ta hanyar yi wa tukka hanci a faɗi tashin da ake yi na kare lafiya da dukiyoyin al'umma. A bisa waɗannan shawarwari, yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar hana motoci wucewa daga bodan mota Yankara zuwa Bimasa daga ƙarfe 7 na maraice zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan mataki da aka ɗauka mataki ne da zai taimaka wa gwamnatin jihar Zamfara da jami'an tsaronmu a faɗi tashin su na kakkaɓe matsalolin tsaro a jihar Zamfara. Akan haka ne ake kira da babban murya ga masu ababen hawa da ƙungiyoyinsu da ma al'umma da a yi haƙuri, a yi juriya akan waɗannan matakai da ake ɗauka. Ana ɗauka ne bisa karɓar shawarwari ingantattu daga majalisar tsaro a matakan gwamnatin jihar Zamfara na kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da kauce mataka sawu akan faɗi tashin da ake yi na tunkarar wannan matsala gadan-gadan. Sanarwa daga mai girma kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara, Comrade Manir Ma'azu Haidar Kaura, a madadin gwamnatin jihar Zamfara.
Tsaro samar da kariya kan jama'a dukansu, tsare musu rayuwarsu ne ko dukiyarsu, tsame su da lafiyarsu kan komai yan nufusu.